Lahu kun. Allah shi ya azurta Fir'aun Ƙaruna a dare ɗaya. Yanzu kaman yau Lahadi ko, wallahi kaman yau Ƙaruna bashi da ko sisi, gobe Monday Allah ya mai da shi duk duniya ba wanda ya kai shi kuɗi. Haka ya faru da Ƙaruna, karki manta. Ƙaruna bashi da ko sisi, gonarsa ya je shi, duk wata ƙwarya da za a fafe gold ce, gold. A yau bashi da naira 5. Don haka kar kana da kuɗi kaga wai zaka zagi Allah har za a kawo aron jinsi ka saka hannu. An gane ko? Har zai zama gidan mai wai kafi kowa gidan mai a Najeriya, kai ga kaɗan iska ko? To na rantse da Allah, akwai wanda suka fi ka iskanci a duniya. Kafin a yi ka, an yi wanda suka taka ka iskanci a duniya. Allah ya talauta su, ya mai da su ba komi ba. A rana ɗaya duk dukiyar Ƙaruna a ranan Allah ya talauta shi. A ranan ƙaramin store ɗin Ƙaruna na gold shine kamar masallacin nan, shine ɗan ƙaramin store ɗin Ƙaruna na gold. Yau ko kaman kiɗin na aka baki gold, wannan kiɗin kaman shi ne gold, na rantse da Allah kin yi kuɗi har duniya ta tashi. Amma Ƙaruna ya da gold, ƙaramin store ɗinsa shine kamar masallacin nan. Amma an wayi gari, inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Girman kai yayi, jiji yayi da kai. A ranan da ya jiji da kan, ya ji shi wata tsiya ne, an ce taimaki na ƙasa da shi, ya ce kai, ya kalli Annabi Musa ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Musa, karka yadda ka dame ni. Annabin Allah fa yake gewa, karka dame ni, inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan iyawa ta ce ta bani. Kuma Annabi Musa ne fa ya masa addu'a a ƴaƴan ƙwarya. Ka giya wa Allah ba za a taimaki talakawan ba. Ya ya kasance yanzu wata a nan wajen in ba an ɗauko tarihin Ƙaruna an bata ba ma, bata san tarihin shi ba. Haka ne? Kamar ma ba a yi shi ba. To kai ma ka mai da hankalinka, ba jiniya ake maka ba, ko a raduwa ake maka in zaka fita, wallahi tallahi a lokaci guda Allah zai ci. Na rantse da Allah zai casa ka. Kar ka ɗauka kai wata tsiya ce. An yi wanda suka cinye ka a komi a duniyan nan kafin ka zo. A komi a duniyan nan an yi wanda suka fi ka komi. Ka san wani gadon mugunta ma yayi, muguntar ma gadon ta yayi, mugu. Allah ya ce wa naqsin min al-amwal, sai Allah ya ce wal anfusi, da mace mace. Duk wanda ya rubuta yayi signing ko aka yi meeting aka kashe mutum ɗaya a duniyan nan, wallahi aka kashe mutum ɗaya musulmi, ko shine shugaban 'yan luwaɗi in dai musulmi ne, ko shine shugaban masu zina na duniya in dai musulmi ne, duk saɓon da yake in dai sunansa musulmi ne, wallahi aka yi meeting da kai, ko kana ganin wani zai taɓa gwamnatinka ko ya yi wa'azi a kanka, kai ga kaɗan iskan duniya, wai an yi wa'azi a kanka ma malamai kake bibiya za ka musu wani abu, to na rantse da Allah in ka mutu ko jana'izan ka kai wasa ba za a je ba. Ganin giya maka, Allah ne zai ga dama ka mutu ma a yi jana'izar ka. Haka ne? Haka ne? Ba sai ka fito da dabba ta cinye ka ba, ba a san ma inda kake ba, Allah ta hanyar da zai kama ka da yawa. To duk abun da mutum ya san yana yi domin ya kuntata wasu bayi, ya sani cewa an yi irinsa dubu kafin shi. Wasu burinsu kenan a rayuwa. To don haka muna ƙara kira da babban murya da jan hankali, duk wanda ya san cewa akwai haƙƙin wani da yake rataye a kansa. Mu especially yanzu wai ba a so a gane ana cutar mu a ƙasar nan. Mun gane, wallahi mun gane. Domin kakanku Bature yana cewa no matter how the darkness of the forest cannot make the animal to be confused. Duk yanda jeji ya kai ga duhu, ba zai taɓa sa namun dajin jeji su ɓace ba. Don haka duk ganin cewa da ba mu yi boko ba, duk badakalar da ake a Najeriya nan muna sane da ita, muna sane da ita. To wallahi meeting aka yi da kai aka kashe musulmi ɗaya, duk iskancin da yake, in ji Allah, ba ni na faɗa ba, je ka samu malaminka jahili. Aka zo aka tsaye da kai, farillan sallah baka sani ba, sai iskanci kake a duniya. Fatiha aka ce ka zo ka karanta baka iya yi, wai kana ansa sunanka musulmi. A ce ka zo ka ce alhamdu, baka alhamdu, sai ka ce wanda aka shaƙe wani. Alhamdu baka iya faɗa, wai kana ikirarin kai musulmi ne. Ƙarya kake wallah. Manzon Allah ya ce man lam yaqra bi fatihatil kitab, duk wanda ya zo yi sallah bai karanta Fatiha da kyau ba, Fala salata lahu, bashi da sallah. Yau masu sallah nawa cikin shugabanni, sanatoci, reps, gwamnoni suna sallah, su tashi a wajen Allah ya ɗauki sallan ya maka musu a fiskansu, saboda duniya ne a gabansu, ba bautar Allah ba. Gwamnoni nawa, sanatoci nawa, shugaban ƙasa nawa a duniya wanda ba su san Allah ba, duniya ko suka saka a gaba. Wallahi duk wanda ya yi magana aka kashe wani musulmi ɗaya, je ka cikin sura ta 5 cikin Suratul Ma'ida, cikin izu na 15, shafi na farko a cikin izu na 12, ɓarin dama, ayan farko ne. Allah ya ce: "Min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a." Duk wanda ya kashe rai ɗaya, Allah ya ce zunubinsa da za a tara masa kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗayansu. Sai an tara masa wannan zunubin. Shi yasa Ƙabila shi ya fara kisa a duniya, ya kashe Habila. Ƙabila ɗan Annabi Adam shi ya kashe Habila. Har yau duk wanda ya kashe wani a duniya sai an kai masa commission na wannan zunubin. Wallahi kuma yanzu yana da zunubin adadin mutanen duniya. Ai manzon Allah ya ce: "Man dalla alal khair falahu ajru fa'ili." Duk wanda ya nuni da kyakkyawan aiki, in mutum ya aikin kyakkyawan, za a rubuta masa lada, za a rubuta maka lada. Haka kuma duk wanda ya nufi ya nuna yadda ake aikin sharri, in kai ka fara yin zunubi a duniya, yanzu mutanen Annabi Lut su suka fara yin luwaɗi a duniya ko? To wallahi bayan su duk wanda ya yi luwaɗi sai an kai musu zunubin kabarinsu. Duk irin azaban da za a yi sai an kai musu. To ya muke rayuwa? Kaman ba za a mutu a je lahira ba? Kaman ba za a mutu a je lahira ba, haka fa muke rayuwa. To bari ya muku, idan dukkan ku da ni ne yake magana za mu kama Allah mu kama. Kun ga wannan matsiyata 'yan siyasan, ba za mu ce duka ba, akwai na kirki a cikinsu. Na rantse da Allah ba abin da za su ci gaba da jefa mu a ciki in banda su riba mu da Allah. Yanzu yau ɗin nan da wani ɗan siyasa zai ji ko garin nan Gombe yau, ki je ƙofar gidansa za ki ga mata da lufayoyin da kasan za su yi ɗawafi a Ka'aba. Na rantse da Allah. Sai mace tu, wallahi, wallahi akwai matan da ba sa samun sallan asuba sai kusa da azhar. Wai ta yi sammako sassafe kamar mai kama fara. Wai ta je gidan wani ɗan siyasa, wai tana jira ya tashi daga bacci ƙarfe 11 ko ƙarfe 12 ya zo yana raba muku naira 500 500 kamar kaji. Tun asuba kike ƙofar gidan shi. Waye ba shi kuɗin nan? Kina so ki ce in ki roƙi Allah, Allah ba zai baki ba ne? Wallahi ina da yaƙinin akwai addu'ar da yanzu in na giya muku ita, wallahi kafin rana ta faɗi kuɗin da baki a tsammani wallahi sai kin samu. Ba za ki je wajen boka ba. Wallahi na giya miki. Ai ku saurara. Kun san me yasa ba ma samu abin da muke roƙon Allah? Kun san me dalili? A nan wajen kowa tana da waya wannan ko? Dan Allah idan aka kira ki a waya, idan wayar ki lafiyan ta kalau, idan kika saka receiving, wayan za ta ɗagu ko ba za ta ɗagu ba? Idan kika saka rejecting, me zai faru da wayan? Idan kina da fanka ko socket na kunna wuta, in kina da yaƙinin akwai wutan NEPA, in kin kunna socket ɗin, me zai faru da globe? Kawowa zai ko? To ba mu da yaƙini tsakaninmu da Allah irin haka. Wallahi kun ji na rantse, kun gan kun nan? Ku daina raina kanku. Yanzu a cikinku akwai wanda in ta yi rantsuwa Allah ba zai kunyata ta ba. Amma nesa da muke da Allah shine babbar matsalarmu. Za ki roƙi Allah kina kwankwanto. Why? Ina mai rantse muku da Allah, kun ji na rantse. Wallahi akwai addu'a a cikin Qur'ani da hadisin Annabi. Wallahi in kina yin sa, banda da yake rasa wai kuɗi a hannunki ko abincin da zaki ci ko ma ki kyautan kuɗi, wallahi Qur'ani akwai kuma da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan kika yi tasbihin kika zanna ko kafa 100 kika yi, kafin ki bar masallacin nan in dai wayanki a buɗe ne, wallahi sai an kira ki. Kin ji na ce wallahi ko? Saboda Allah ya faɗa cikin sura ta 9 cikin Suratul Tauba, cikin izu na 20, an gane ko? Aya ta 111, can ƙarshen ayan za mu je, shine muhallin sharin. Allah ya ce: "Wa man awfa bi ahdihi min Allah." Allah zai ƙarya ne? Waye kai Allah cika alƙawari? Na'am? Babu. Kin yadda babu wanda yake Allah cika alƙawari? Shikenan. Sai Allah ya faɗa a cikin sura ta 2 cikin Suratul Baqara, cikin izu na 3. Ki je ki duba.
Aya ta 186, ƙarshen shafi ne. Allah yake ud'uni, me ya ce a gaba? Astajib lakum. Wa idza sa'alaka ibadi, kai afwan, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu madha da'wata da'i idza da'an. Ba mu yadda ba ne? Ba mu yadda ba? Allah da kansa ya sake cewa ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan ansa. Baki yadda ba? Muna roƙon Allah da konkonto. Kin san me yake ƙara hana addu'ar mu karɓuwa? Munafurci, hypocrisy, munafurci. Duk wanda a cikin zuciyarta akwai munafurci, haɗe can haɗe nan, ko ƙwayar zarra ne, zaki jima kina addu'a babu inda addu'ar ki zaki je. Kin ji inda muke failing, zamu roƙi Allah addu'a ba ta karɓuwa? Na rantse da Allah, ko na saƙon ɗaya kika ha'intan abokiyar zamanki a gidan miji, zaki jima kina addu'a babu inda addu'ar ki za ta je. Kar ku ce Allah baya cika mana alƙawari, ya ce a roƙe shi zai ansa. Me yasa why muke roƙon Allah, Allah baya karɓan addu'ar? Akwai dalilai da matakai. Sallah kamsu salawat, kina tariku sala, baki iya tada iqama ba, ya ake tada kabbaran harama, ya ake ruku'u, in ayi ruku'u wace addu'a ake faɗa? Wannan ya isa in kin roƙi Allah, Allah ba zai karɓa ba. Kai, bari mu yi kankat, duk mai miji a nan ta ji, ba ni na faɗa ba. Ki je ki duba cikin sura ta 17 cikin suratul Isra'i, aya ta 24. Dawo nan cikin suratul Baqara, aya ta 222. Duba cikin suratul Baqara again, aya ta 227. Malamai istinbati suka yi, suka ce mace da safe in kin tashi baki ce wa mijinki ina kwana da fara'a ba, in zaki wuni da azumi, ki yi salloli, ki kwana kina qiyamul laili, ko kallon ki Allah ba zai yi ba. Kuna gane inda Allah baya karɓa doyin mu? Yau mata a nan wajen da nake magana, yau a nan da nake magana, wata mata rabonta da cewa mijinta ina kwana ko baban wane sannu da dawowa, kwana nawa, wata nawa. That is why za mu jima muna addu'a babu inda addu'ar mu za ta je. Yanzu da nake magana nan, duk ki avoiding waɗannan abubuwan, ki kiyaye su, ki roƙi Allah ki gani, ki ɗaga hannu, ki ce ya Allah. Shi fa Allah, ku sani a hadisin kudusi, shi Allah da kansa yana jin kunya, in ji manzon Allah. Allah da kansa yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu haka ya roƙe shi ya mai da hannunsa bai karɓa ba. Allah ma kunya yake ji. Za ki jima kina addu'a ki ga addu'ar bata karɓu ba. Me dalili? Saboda akwai ƙura akan hanya. Allah sai ya ce wasamarat, da 'ya'yan itace. Yau idan kin je kin sayi lemo, yanzu ki duba fa lemo, lemo ya fara fin ƙarfin jama'a, jama'a, jama'a. Lemo fa ƙwalli ɗaya ₦100 ne. Yanzu lemo ƙwalli ɗaya ₦100. Apple in kana so ka sayi mai kyau babu na 500. Apple. Wasamarat. To amma Allah da ya gama sai ya ce mai wa bashiri sabirin, kai bushara ga mai haƙuri. Mu ɗauki wannan kalman a cikin Ƙur'ani, daga cikin mutanen da Allah ya ce yana tare da su. Mu tafi cikin sura ta 16 cikin suratul Nahl, shafin ƙarshe. Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw. Ayan ƙarshe ne, wal ladina hum muhsinun. A wani waje Allah yake cewa inna Allaha ma'as sabirin, ko ba ka ba ne? Kuma a cikin suratul Nahl din Allah yake cewa wasbir ya Muhammad wama sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Sai Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Yau haƙurinki nawa? Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Kina haƙuri da abokiyar zamanki, maƙwabciyarki fa, mijinki fa, ƴaƴan da kika haifa a kiyama sai Allah ya tambaye ki ya kika gudanar da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulatin an ra'iyya. Sai Allah ya ce ya siffar su take? Su ne alladhina idza asabatuhum musibatun. Duk masallacin nan ba wanda za a fassara mata musiba, haka ne? Da Hausa ma ba Hausa me ya ce da Hausa? Masifa ko? Ba sa dangantawa masifar kowa. Me suke cewa? Inna lillahi, daga Allah muke, Wa inna, kuma mu, ilaihi raji'un, zuwa ga Allah za mu koma. Allah ya ce duk wanda ya yi wannan, duk wanda masifa ta same shi ya koma gare mu, sai Allah ya ce ula'ika, irin wannan, alaihim salawatun min rabbihim. Salawatun huna ay maghfiratun min rabbihim, suna da wani special gafara daga wajen ubangijinsu, forgiveness. Allah zai yafe miki. An gane ko? Allah da kansa zai miki salati. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya ce waɗannan su ne shiryayyu. Ta yau tsakani da Allah mun zama masu haƙuri. Da Allah zan tambaye ku iyayen mata, da mata da maza, duk wanda ake yabon su da kai wance tana da haƙuri, yabo ne mummuna ko mara ko kyakkyawan yabo ne? Kyakkyawan. Wance ba ta da haƙuri, wane ba shi da haƙuri, kada a shaide ki da haka, kada a shaide ka da haka. Mu zamto masu haƙuri. Kada ki yadda cikin jarabawan da ake ciki ya zamto saƙon Allah shine hanyar da za ki samu kuɗi. Karna cika mu da surutu, zan giya muku addu'a na zaki riƙe a wuni kina yi. Na rantse da Allah da yake busa min numfashi, babu wanda zai riƙe addu'an nan yana yin ta cikin maza ko mata. Wallahi kin ji na rantse, ko da a rubuta ki talaka ce ke, addu'a na canza kaddara. Wallahi sai an dawo an rubuta ki zaki yi kuɗi. Mu bar shi zuwa wani sati ko a gaya muku. Ki zanna ki dinga addu'an da Annabi Musa yake yi, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Babu lokaci. Annabi Musa da ya addu'an nan, sanda Allah ya bashi abu guda uku take, guda uku, babu lokaci. Allah ya bashi mata, an gane, bashi da masauki, Allah ya bashi muhalli, bashi da sana'a, Allah ya bashi sana'a. Kun sani ai, an gane. Za mu takaita na wannan saboda lokaci, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Kuma alƙawari da muka yi wancan sati kan insha Allah, saboda hali da ake ciki, a na ƙara ba da naira 100,000 kamar yadda na faɗa, kuma mun zo da shi a halin yanzu. Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifina da Allah ya masa rasuwa tun 2006. Sannan akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Badamasi, ya ba wa Malam Albani 30,000, ya ce a raba muku. Shi kansa Malam Albani ya ba da naira 20,000, Allah ya kai ladan ga mahaifin shi shi ma. Kuma yana da uzuri yanzu haka, ina ga yanzu haka ma yana gona kila malam ɗin. An gane, saboda an yi ruwa. Allah ya sanya wa amfanin da aka yi noma bana albarka. Da Allah magana da ke so na yi, kun ga ba dole ba ne kuɗin su ishe ku ba, saboda 150,000 ne. Kila kun fi haka. Wanda ta san wancan satin ta samu wannan 1,000, ta yi haƙuri, waɗanda ba su samu ba a fara.